Gane haɗa jam'i ba. To, na magana cewa inda mace za ta tsaya, akwai saɓanin malamai a kai, amma jumhur sun tafi akan cewa mace za ta tsaya baya, to da shine abin da sunna ta tabbatar. Wa'inda abin da yasa wani suke ganin cewa ya halatta in ta tsaya a kusa da shi, wato babu laifi, saboda ita ba ajnabiyarsa bace. Cewa idan mutum na sallah matarsa ta goge shi, sallar ta ɓaci? Matarsa ce aka ce. Idan matar wani ce, sallah ta ɓaci. Wasu ce cewa suke ma sai ya ji daɗi, in bai ji daɗi ba sallarsa ba ta ɓaci ba. Kamar Allah ga misali, mutum na sallah a haramin Makka, nan ne kaɗai zan iya bada misali, saboda nan ne za ga mata sun wuce cikin maza ma. Kawai ta goge ka ko aka turo ta faɗa kanka, ba ruwanka, ci gaba da sallarka. Matar wasu. To amma in matarka ce, suka bauta sallam ya kasance yana sallah zai sujuda, Nana Aisha ta zama mustatira a gabansa, ta miƙe kafarta, sai zunkuɗe ta, sai ta tankwashe kafarta sai sujuda. Suka ce ya taɓa ta. Kuma ba ce wannan khususiya ba ce ta sa, ba ce shine kaɗai zai wannan ba. Ya nuna mata, bai ce a'a wannan lamarin ni ne ni kaɗai annabin Allah zai yi ba. Ya bar bayanin a buɗe, alama ce mu ma za mu iya yi. Ya halatta matan mutum tana gabansa ya taɓa ta ta matsa, yana sallah. To suka ce tunda haka ne, kamar yadda namiji zai tsaya kusa da mutum, matarsa in ta tsaya kusa da shi sallah ba ta ɓaci ba. To sai suka ce su kawo dalili. To dalili ne babu hadisin da aka ba sallam yana sallah da mace kusa da shi. A nuna mana cewa sallam yana gaba kuma sannan mace tana baya. Wannan kuma tsari ne na musulunci, yadda za mu yi magana a sati mai zuwa. Ya ce a mai da su gurinsu, a mai da su gurinsu, ina da gurinsu baya, haka suna ta tabbatar. Na'am. Na'am, sallar jama'a ɗin shi ma haka. Idan aka sallar jama'a, mace ta tsaya a baya, shi ne mafi inganci. To amma idan suka jera sallah tare, ga miji ga matarsa suka haɗa sahu, sallah ta ɓaci? Ban ce sallah ta ɓaci ba, sai dai sun yi bid'a. Sallah ba ta ɓaci ba. Saboda in ka ce ta ɓaci, suka kawo abin da ya ɓatar da sallah, ya sa sallah ta ɓaci. Sallah ba ta ɓaci, sai dai sun kawo abu sabo a cikin addini. Na'am. Na'am, sai baka dai.
Wannan nafila ce idan mutum yana sallar nafila, sai wani ya shigo sai ya bi shi sallah.
Na. Na. Na.
Shi wanda yake nafila zai kasance yana da ladan limanci kenan, ko kuma kawai dai ladan da yana hannun shi wanda ya yi joining ɗin shi, ko kuma shi yana da ladan limanci wanda yake nafila sai aka yi.
Na'am, Allah saka da alkhairi. Wannan shine karatun mu sati mai zuwa. Shin idan mutum zai limanci, ya halatta na zo na bi liman ko da bai niyyar shi zai zama liman ba? Mutum ne ke sallah shi kadai a masallaci. Shin ya halatta na bi shi ko sai ya zo a niyyarsa Allahu akbar, ya Allah na niyyar ko da an biyo ni an bi ni sallah zan zama liman? Sharadi ne sai ya sa a ransa ko ba sharadi ba ne? Kauli mafi inganci, sabanin malamai ne, cewa ba sharadi ba ne. Ya halatta mutum yana sallah shi kadai bai sani ba. Sallam aka idar da sallah sai ga mutum yana sallah a gefe. Shi mutumin ya makara yake sallarsa. Shin ya zo da niyyar zai zama liman? A'a, an san cewa shin akwai wanda zai taimaka masa? Wani sahabi ya tashi ya taimaka masa. A farko bai kawo ne cewa shi liman ba ne, sai zama liman automatically. To ya halatta mutum ya zama liman, babu laifi, ba tare da an kawo sharaɗin niyya insha Allah.
Malam, ya halatta a bi yaro wanda bai balaga ba, ya halatta ya limanci a bisa sallah?
Ya na'am, ya halatta, amma anan ne suka ce sai nafila, sallar nafila. Amma shi ma sun bayar sharaɗai. Shin sharaɗin limanci ya hau kansa? Ilimin hukunce-hukuncen sallah ya hau kansa? Sannan ya kasance ya fi kowa sanin alƙur'ani duk wajen nan. Sannan yana iya ruku'u daidai, sujuda daidai, ya ba sallah hakkinta. Idan ya kasance duk masallatan da iyayen da kakannin ba su iya karatun Qur'ani ba sai shi, ba su fi shi sanin hukunce-hukuncen sallah ba, ya fi kowa kasancewa haɗaɗɗen liman, to lallai a bashi ko da bai balaga ba. Wannan ya haɗa da farilla da nafila. Saboda akwai wani sahabi zamanin Annabi sallam, sahabbai sai tura shi ya sallah, sai matar ta dago kai ta ce ku rufe duburar limamin, wanda shi in ya ruku'u sai rigarsa ta kwaye, sai a dinga ganin al'aurarsa, babu tufafi a da. Amma shi ne liman, shi ne kadai hada ce Qur'ani, To a ƙauyen ba na haddace Qur'ani sai shi, shi ma surori ya haddace, sai sashe zama liman. Mata kuma suna bayan maza, sai ta hango sai ta faɗa. Shine sai aka bashi tufafi wanda zai rufe al'aurarsa. Saboda mazan ba sa gani, liman ya tafi su ma sun tafi, to amma mata suna baya. Ba ga yaro ne. To in ya kasance ba wanda ya fi shi sani, na a ba da yaro. Amma shari'a tana duba limanci ya kasance da ilimin sallah da Qur'ani da kuma shekaru. Ana duba shekaru a ciki da kuma ilimin sanin hukunce-hukuncen sallah da kuma iya karatun Alƙur'ani. Wasu malamai suka ce idan aka samu malami mutum mai shekaru da ilimin sanin addini amma ko ba shi da murya mai daɗi ta sallah, sai aka samu saurayi mai murya ta sallah ga Qur'ani ya san hukunce-hukunce, za a gabatar da yaro. To sallah ana so sallah mai khushu'i mai nutsuwa. A karanta maka Qur'ani ka ji Qur'ani na ratsa ka. Ba Qur'anin za a karanta maka yana saka bacci ko ka ji ka tafi kasuwa ba. Ka ji lallai sallah ake. Na'am. Insha Allah. Wa alaikum salam. Akramallah barka. Insha Allah. Na'am. Na'am. Lallagwa matsakiyar. Gaskiya mutum sai ya wara, sai ya tsantseni. Duk abin da an sallam ya haramta wa maza mutum ya kauce masa sai a bisa lalura. Kuma amma wannan duba ma mai bincike ne. Ni Allah to ni ban taba ma duba tufafa na da me aka yi shi ba. Ba ma duba. To idan mutum baya duba shi kenan, amma in dai ya duba ya gani, kamar da suke cewa idan mutum zai tafi masallaci sai taka wani abu cabal, kai ka wuce ka ci gaba. In ka tsaya duba duba ka gano menene, to sai ka gyara, sai ka wanke, sai ka ko menene. To ina gani wasu malamai suka ce a do percentage ɗin silkin ya kai nawa, amma ƙauli mafi inganci gaskiya mutum ya kauce wannan. To duk mutumin da ya sa a duniya ba zai sa aljanna ba. Haka sallam ya faɗa. Mutumin da ya sa alhariri a duniya kuma ya san an hana, bai sa aljanna. Mutumin da ya sa gwal a duniya ya san an hana namiji ya sa gwal, bai sa aljanna. Mutumin da ya sha giya a duniya ya san an hana, bai sha aljanna ba. To mutum ya ƙoƙari ya yaƙi da wannan, ya samu tufafi a cotton ne ko kuma mai sauƙi wanda babu irin wannan alharirin. Shi alharirin ma a yanzu ina jin alharirin kala biyu ne, akwai na petroleum da ake yi, akwai kuma pure shi wannan na sakar tsutsar. Shi wannan ya fi tsada, mutum ya ji kuɗinsa ma sai ya shiru. Gama shi alharirin, malam ya fi ni sani, kana cikuikuye shi ka sake shi sai koma bar inda yake, baya buƙatar sai ka ayonin ɗinsa, baya buƙatar. Haka Allah ya shi. To zai sake da tsada kuma yana sa mutane girman kai. Da yawa mutum ya sanya shi, kuma sannan ni na sa auduga cotton kenan a sahun sallah, sai ka ji sallar ka daban take, tafiyar ma daban take. To nan shadda ma ya aka kare, ka sa ga gargasan nan ka jefa mana sai ka fi kowa tafiya. To ballantana tufafin da sai wani da wani zai siya. To man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Dole ya kasa kasa da kansa, ya kankan da kai saboda Allah, sai Allah ya daga shi. To mutum ya kasa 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 da kansa a duniya, sai Allah ya daga shi a aljanna. Kada kawo girman kai. Duk mai girman kai a duniya Allah zai kifa kansa ranar gobe kiyama. To mutum kada ba hanyar da zai samu girman kai din. Ya halatta ka sai mota mai tsada, motar miliyan 500 ka hau. Amma muddin za ka hau da sa girman kai, kaga talaka talaka talak, ka wulaƙanta shi, in kana gudun duniya ka rafe. Tufafin miliyan kaza ya halatta ka sa shi, amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Allah yana so ya ga idan Allah ya bawansa ni'ima, a ga alamar ni'imar a jikinka. Haka Rasulullah ya faɗa. Allah yana so ya ga bawa in Allah ya bashi arziki a gan shi a jikinsa. In ka ci kumatunka ya ja ya cika, masha Allah, ka ɗan timbi kaɗan. Wallahi Allah yana so ka ce Allah na gode maka. To amma muddin za ka yi wannan kuma mutum ya samu girman kai ya ga ya ni. To har akai inda zai ce inna ma utitu ala ilmin indi, ai dabara ta ce da ilimi na ne yasa in samu. To mutum ya faɗa inda ba so. To ni a gani na wannan percentage ɗin mutum ya haƙuri, kada ya faɗa inda za a ana shiga aljanna kai tsaye, shi mun tsaya sai an yi lissafin abin da aka yi. Nake ganin wani littafi malami yake rubutawa, to duk abin da ka san idan an zo maka hisabi za a ja lokaci, kada kai. An zo maka hisabi ranar gobe kiyama za a ja lokaci, a ɓata lokaci a kai. An sanar ce wa man nuqishal hisaba uzib. Duk an da masa niƙashi, interview na aikin da yi, kayi kaza me sa kai, sai an azabtar da shi.
To irin wannan abin kada mutum ya fada da shubha. Amma man taqi shubhati wa sabra al dini wa irdi. Shubha ce. Shubha ce ga a sa maka silk 2%, sai a sa maka cotton ko wool 70-50 alga misali. Ka san fiyawa kenan. Sai shi ɗan ce dan saka dan ai 2%. Shubha ce. To mutum ya kauce wannan ɗin kada ya fada cikin sha. Za ku na'am alhamdulillah.
Wanda yake akwai mata gaba ɗaya, kuma akwai yaro ɗaya, halatta ya ja musu?
Na'am, ya halatta. Ya halatta ko da bai balaga ba, amma in ya san abin da aka faɗa, sharɗin sallah in ta ɓaci ga yadda za a yi da ya karatun Alƙur'ani, ya halatta. Ya rufe al'aurarsa. Akwai wanda za mu karanta shi nan gaba, bawa ne yana na Aisha, yana mata limanci. Shi bai haddace ba, sai ta haddace, sai buɗe Qur'ani ya mata sallar tarawih. Na'am. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.